أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء، إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا، وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau muna 8 ga wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 18 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. A jiya tafsirinmu na dare mun kwana daidai aya ta 99 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu Bayan ya halakar da al'ummomin da suka gabata, sai yana tambaya al'umman da sun kamaye bayansu. Allah ya ce, afa amina ahlul qura ayyatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun? Shin mutanen alƙaryoyi bayan wanda suka gabata sun amince azaban mu ta zo musu a cikin dare lokacin da suke barci? Allah ya ƙara tambaya, awa amina ahlul qura, shin mutanen alƙaryu sun amince su yarda suna son ayyatiyahum ba'suna duhan, azaban mu ta zo musu a lokacin hanci, wahum yal'abuna, suna wasa, su amince da wannan? Allah ya ƙara tambaya, afa aminu makarallah, washin sun amince da talala ta Ubangiji, istidraji, talala wadda Ubangiji yake mu bayu ya azabtar da su akan wannan talala, sun amince da wannan? Allah ya ce, fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ai ba masu amincewa da makaru na Ubangiji, ba masu amince ma talala Ubangiji sai mutanen da suke hasararru. Allah ka kare mu. To ci gaban bayani Allah ya ce, awalam yahdi lil ladina
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu. Allah ya ce, awalam yahdi, shin abin ba zai zama shari'a ba? Kamar misali mun kai shi na Bahaushe ya ce, gani ga wani ya ishi wani shin tsoron Allah. Shin abin ba zan zai shari'a ba ga waɗanda lillazina yarsuna al-arda, ga waɗanda sun ka gadi ƙasa, min ba'di ahliha, bayan masu ƙasa? Ma'ana mu al'ummomi na yanzu wanda mun ka zo bayan waɗancan al'ummomi da Allah ya karantar da mu. Allah ya ce, shin abin ba zai zan shari'a gare mu ba? Mu gani iri yadda Allah ya halakar da waɗancan domin mu kiyaye aikata aiki irin nasu, domin kar abin da ya samu ya abku akan su ya abku akan mu. To shi ne Allah ke karantar da mu. Kuma diba sai Allah ya siffanta wanda sun ka zo bayan al'ummomin da sun ka gabata, Allah ya siffanta su da cewa magada ne, sun gadi ƙasa bayan masu ita. Kenan akwai masu ƙasar, mu gadanta ne mun kai. Saboda duk yanda za ka raya ƙasa yanzu, ka kawo wani ci gaba ko da masu yin ɓanna, duk yanda za ka kawo wata ɓanna, wani tallace-tallace na ɓanna an rigaye shi. Duk yanda za ka yin gini, ƙayataccen gini, kana ganin gini ne na zamani, kana jin daɗi ka yi gini na zamani, wasu sun rigaye ka. Ma'ana duk yanda za ka raya ƙasa, wasu sun rigaye ka. Duk yanda za ka ɓata ƙasa, ka ta saɓon Ubangiji, wasu sun rigaye ka. Da shi yasa Allah yake kira wanda suke zawa baya, Allah ya kira su da cewa su magada ne. Lillazina yarsuna al-arda kaga min ba'di ahliha. Shi abin ba zai zan shari'a ba ga waɗanda wanda suka gadi ƙasa bayan masu ita. Allah ya ce su san da sani, Allah na sha'u da mun ga dama, Allah ya ce asabnahum bi dhunubihim, sai mu kama su mu halakar da su ta sanadiyar zunubin su da sun ka aikata. Allah ya ce wa natba'u ala qulubihim, kuma mu liƙe akan zuciyoyinsu, in mun ga dama kai tsaye haka za mu aikata. Fahum la yasma'un, ba su saurare. In shekara faɗa musu gaskiya ba za su ji ba, ba za su yi aiki da ita ba, saboda Allah ya liƙe shi, ya liƙe zuciya. To shine Allah ke karantar da mu sha abin ba zai zan shari'a ba gare mu mu na ƙarshe. In Allah ga dama sai ya aikata haka gare mu, ya liƙe zuciyoyin bayu, ya liƙe gannansu, ya liƙe jinsu, ba su iya sauraron gaskiya. Allah ka sa mu gane. Allah ya ce tilkal qura.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها. ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Allah ya ce tilkal qura, waɗancan alƙaryoyi wanda Allah ba mu labari. Allah ya ce na qussu alayka, muna labarta su gare ka ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min anba'iha, na daga labarukanta, abubuwan da ya faru a kansu. Kun ga annabi kanshi babu shi wannan lokacin da an halakar da su, sai Allah na kissanta mai irin abin da ya faru da alƙaryoyin, har labarin su ya zo gare mu, annabi ya bayyana muna a cikin wahayin da an kai mishi, dukkanin su da irin nau'ukan da azabar da Allah ya musu, duka Allah ya bayyana muna a cikin Alƙur'ani. Saboda ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane daga cikin su Allah ya ce ya damƙe su, ya kama su ne ta sanadiyar laihin da sun ka aikata. Allah ya ce fa minhum man arsalna alai hasiba, akwai waɗanda malam Allah ya ce ruwan duwatsu an kawo musu, duwatsu an suko musu ga sama an halakar da su, irin su annabi mutanen annabi Lutu, kamar bayani yadda ya gabata. Allah ya ce wa minhum man akhadhathu sayha, akwai wanda tsawa ce an kai musu sun ka some, Allah ya halakar da su. Allah ya ce wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda mun ka kisbe ƙasa da su, mun ka kisbe ƙasa da su. Kaga Ƙaruna ma shi kai ne haka Allah ya kisbe ƙasa da shi, da ire-iren su wanda an kai girgishin ƙasa Allah ya halakar da su. Allah ya ce wa minhum man agaraqana, akwai wanda mun ka nutsar da su a cikin ruwa kamar su Fir'aunu, hatta mutanen annabi Nuhu, kaga ruwan kufa ne da Allah ya musu. To shine Allah ya ce wa tilkal qura, wannan ta alqaryu, naqussu alayka, muna kissanta su gare ka, min anba'iha, daga labarukan su, da iri yanda Allah ya halakar da su, duka Allah ya labarta maka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, tabbas haƙiƙa manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu wanda za su gano cewa lalle manzanni ne na Allah, ba ƙarya ne sun kai ma Allah ba, manzanni ne daga Allah. Allah ya ce fa ma kanu li yu'minu, ba su kasance masu imani ba, bima kadzabu bihi, bima kadzabu min qablu, na abin da sun ƙaryata min qablu. Da Allah ya ce min qablu, mana tun gabanin mu'jiza ta zo, sun ƙaryata manzanni tun gabanin zawon mu'jiza ta zo, dan ba su kasance masu imani da su ba. Shi yasa ma sun ce musu in manzo kake na Allah, kamar da sun ce wa Annabi Salih, yanzu ga taguwa abin nan, ga duci ne ya tsage taguwa ta hito. Ka gabanin taguwar ta zo dan ba su imani da shi ba. To kuma har yau bayan taguwar ta zo, mu'jiza ce ko ba haka ba, ba su imani ba. Haka Annabi Musa alaihi salam za mu gani ƙaryatawa sun kai, mu'jiza ga ta bayyana amma ba su imani ba, sai da Allah ya kama su, sai da Allah ya kama su. Da shine Allah ya ce fa ma kanu liyu'minu, ba su kasance masu yin imani ba, bima kadzabu min qablu, na abin da sun ka ƙaryata tun gabanin zuwan mu'jiza, dama sun ƙaryata. To mu'jizan ma da ta zaka ba su imani ba. Allah ya ce kazalika, haka ne, ya qaba'u Allah, Allah yake yin liƙo, yake liƙewa ala qulubil kafira, kan zuciyoyin kafirai. Idan sun kasa imani, suna ta'annuti, suna izgili, sai Allah ya kai inda ya liƙe zuciyoyinsu. To kuma nan liƙe zuciyoyin da Allah yake mana misali shine annabi ya bayyana muna, ya ce zuciya ta kowane bawa zuciya ce hora kal, kowane bawa zuciyar shi hora ce kal. Sabon Allah da bawa yake yi idan bai tuba ba, yau yayi sabo bai tuba ba, sai a zo a ɗiga ɗan baƙin ɗigo akan zuciyarsa, duba da cewa idan ya tuba sai a wanke ta. To idan bai tuba ba kuma ya ƙara wani laihi, sai a zo a ƙara wani ɗigo baƙi akan zuciyarsa. Maimakon ya tuba, kaga haro baƙi yana nan, to kuma sai ya ƙara wani sabon Allah. Ta annabi ya ce haka bawa yake kasancewa har ya kai inda zuciyar ta yi tsatsa, ko ina an lulluɓe ta da sharri, ko ina sharri ne yake lulluɓe da ita. To irin wannan lokaci, duk yanda an kan bawa wa'azi, duk yanda an tsoratar da shi, duk yanda ya ga azaba, ba zai yi imani ba sai lokacin da ga uwar bari. To an kai inda zuciya ta liƙe, shine fa nadwa ala qulubihim. An kai inda zuciya Allah ya ce mun liƙe ta, wani alkhairi bai shiga ciki sai sharri, saboda babu alkhairi cikin ta. To shine Allah yake misalta mu da cewa ya liƙe zuciyar bawa. Kaga tare da cewa zuciyar ga yanda take sannu sannu ne, a hankali a hankali har akai inda ta yi tsatsa. Ai shi yasa Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyarsu ta yi tsatsa ne na abin da suke aikatawa. Yau mutum ya laihi bai tubu, gobe ya ƙara, kake a jiwa zuciyar ta lalace. Allah ka kare mu.
To shine amin. Allah ce kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Haka ne Allah yake liƙewa akan zuciyoyin da suke kafirai. Na'am.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
To wannan al'ummomi da Allah ya labarta muna, mun ga dai kissoshinsu tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hudu alaihi salam, Annabi Salih alaihi salam, Annabi Lutu da su Annabi Shu'aibu da kuma Annabi Musa da za mu gani yanzu nan. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin, mafiya yawan su gaba ɗayan su ba mu same su da kiyaye alƙawali ba, ba mu same su da riƙon alƙawali ba, ba mu same su da cika alƙawali ba. Wani irin alƙawali? Ibn Kasir Allah shi mai rahama ya ce shine alƙawalin da Allah ya riƙa ga kowane bawa tun yana cikin alimu zarra, kamar yadda za mu gani cikin wannan sura nan gaba insha Allah. Ba wani ɗan adam face Allah ya riƙe alƙawali da shi. Kowa tun gabanin kowa ya shigo duniya Allah ya riƙe alƙawali ga kowane bawa. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kowane za mu gani Allah ya riƙe alƙawali, kuma kowane ya tabbatar da Allah shine abin bauta, ya tabbatar da wannan, ya shaida wa kansa. To wannan alƙawali sun ka riƙa ga Allah, Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin, da yawan su ba mu samu alƙawali ta tarra su ba. Allah ya ce wa in wajadana, abin da mun samu, aktharahum, mafiya yawan su, Allah ya ce la fasiki na fasikai ne, sabon Allah suke yi, kahirce ma Allah suke yi. Allah ka kare mu. Na'am.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To bayan wannan manzannin da Allah ya kissanta mana kissar su, bayan labarin su ya gabata, Allah ya ce summa ba'asna, sai mun ka taka suwa min ba'dihim, bayan shuɗewar su, sai mun takar da Musa, Annabi Musa alaihi salam, bi ayatina, da ayoyinmu, ila fir'auna, mun ka takar da shi zuwa ga fir'aunu wa mala'ihi, da mutanansa. Amma da ya zo musu, wa zalamu biha, sai sun kai zalunci ga wannan ayoyin da mun ka turo shi da su, ma'ana sai sun ka kahirce mishi, shine Allah yake nuhi. Allah ya ce fanzur, kai dubi, kaifa kana aqibatul mufsidin, ya ne ƙarshen mabannata yake, ba za su yi ƙarshen ƙwarai ba. Na'am.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
To ga Annabi Musa alayhi salam ya zo wurin Fir'aunu, kuma kar ku manta wani al'amarin Ubangiji, shi Annabi Musa gidan Fir'aunu ya tashi, gidan Fir'aunu ya tashi, saboda Fir'aunu ya tashi yana da mulki ƙasar Misira, kuma kamar yadda wasu malumma sun ka ba da tarihin cewa ‘yan duba su mai duba cewa daga cikin Banu Isra'ila za a samu wanda shine sanadiyar kubucewar mulkin shi, wanda su kuwa asalinsu su Banu Isra'ila kamar ba garinsu ba ne, kamar tarihi ya ba da zawwa Annabi Yusuf alaihi salam, wannan lokaci ne sun ka fara zawwa cikin wannan ƙasa ta Misira, wanda su mutanen Kan'ani ne. To zawwa Annabi Yusuf sun ka fara zawwa har lokacin da Annabi Yusuf ya tura saƙon cewa baba ne da dukkanin famin shi su tonan ƙasa abin nan Misira. Maluman tarihi sun ba da cewa wannan lokaci Annabi Yaqubu ya zo da ɗaya ne da jikoki kusan su 100 ba ɗai adadinsu. To wannan lokaci kuma suna masu jin daɗi cikin wannan garin saboda ɗansu Annabi Yusuf yana da matsayi ƙasar Misira. Haka sun ga ta rayuwa suna masu jin daɗi, suna da daraja, suna da matsayi cikin al'umma. To an ka ayi wannan shugaba ya gushe, ayi wannan shugaba ya gushe, wannan duka bayan shuɗe su Annabi Yusuf alaihi salam. Dama an san tarihin Bani Isra'ila, an san tarihin su. To haka ana ta zama, haka ana ta zama, har an kai ga wannan Fir'aunu, wanda kun san shi Fir'aunu ba wai sunan shi ba ne, kamar sunan sarauta ne, sunan sarauta ne, kamar irin su Kisra, su Kaisar, su Najashi, ai duk ba sunayen su ba ne, sunayen abin nan masarauta ne. To hatta shi Fir'aun sunan masarauta ne. To an kai da Fir'aunu wannan da ya zamani da Annabi Musa, To shi an jarabai da son mulki da kuɗin mulki, ba wanda ya kai gare shi kuɗin mulki. To har an ka karantar da shi cewa cikin wannan Banu Isra'il ta cikin su za a samu wanda shine sanadiyar kubucewar mulkinsa. To sai ya ɗauki matakai da an yaro sai a kashe, inda cikin Banu Isra'ila ne. Da an yaro sai a kashe shi, da an yaro sai a kashe. Amma su ɗiya mata sai a bar saboda a ta sa su aiki, a ta bautar da su. To haka suke ta kashewa, sai da baya kuma sun ka sake tsari na cewa idan an ci gaba da kashe su nan da gaba ba za su samu yin aiki ba. Kenan dole cikin su ne irɗawa za su koma maka su aiki. To sai an kai tsari, an ce to yanzu an ka yanka wannan shekara, wata shekara sai a bari. Haka ake, an ka yanka wannan shekara, wata shekara kuma sai a dakanta. Ai shi yasa tsakanin Annabi Musa za mu gani, tsakanin Annabi Musa da wa ne Harunu shekara guda ce a tsakaninsu. Shi Harunu wa Annabi Musa uwa ɗaya uba ɗaya, kamar da za mu gani. An aihe shi na lokacin da ba a yanka, shekarar da ba a yanke mutane. To kuma shekara ta zagayowa kuma sai Allah ya ƙara ba ta aihuwa. Ta aihi Annabi Musa alaihi salam. Kuma shekarar da ake yanke ɗiya. Ma'aifiya tana jin tsoro, ta san yanzu za ta kai yaron nan dole a yanke saboda shekarar yanka ce. Sai Allah ya mata wahayi, wahayul ilham, na cewa samu akwati, ki kada ɗan naki cikin akwati kuma ki jefa cikin teku. Za ki ga abin mamaki. Uwa tana shauƙin ɗanta, abin mamaki, kuma haka ta yi juriya, ta samo akwati, ta jefa yan ɗan nata cikin akwati, kuma ta jefa akwati cikin teku. Allah ya ce nan da gaba za mu yi kasan miki shi. Duka za mu gani gaba insha Allah. To haka abin mamaki, akwatin ne kan mata sai da zo gidan Fir'aun. Sai aka tsinci Annabi Musa gidan Fir'aun. To me yankewa gashi an kama ka yanka ko ba haka ba? Matar shi tana buɗe akwati sai Allah ya sanya mata so ne. Saboda Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Eh, mun jefa gare ka wata soyayya daga gare mu. Mun jefa maka wata soyayya daga gare mu. Yace aya yan cibar suke amfani da ita. In mutum ya zo ya ce shi na so wata yariya ta ki so ne, sai a rubuta mai wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wa dole ta soka. La sawaka. To haka an ga jeho wannan da Annabi Musa, duk wanda ya kalle sai ya ga burga shi. To Fir'auna ya to ya ce a yanke, sai ta ce a'a, kar ka yanke shi, yana zai amfanin mu nan da gaba. Har dai ƙarshen al'amarin dai Fir'auna ya bar shi. Duka dai Allah yana so ya zartar da abin da ba su so. Haka Annabi Musa ya girma gidan Fir'auna, duk abin da aka yi maɗa, duk abin da ɗa yake gidan uba ne, haka Annabi Musa yake gidan Fir'auna. Ya hau dawaki, duk abin da aka yi dai kai yana yi. Har ya kai inda ya balaga ya fara ran gadi cikin gari, saboda ka san gidan mayya can ne abin nan mafi nisa daga gari. To ya shigo cikin gari domin ran gadi, shi yawo cikin gari ya tarar da mutum biyu suna faɗa. Ƙarshen al'amari wajen rabon faɗa har ya zan sanadiyar mutuwa wanda daga cikinsu. Annabi Musa ya roƙi Allah ya aikata laihi. To labari dai na biyu, bayan ya ƙara tarar da su suna wani yaya da shi wancan wanda sanadiyya ta ne an kashe wani, kuma ko gobe Annabi Musa ganin shi na rikici, ya ce kai dai akwai rikici gare ka. To har ya tsorata shi dibin shi kai iri yanda an kai wancan na za a yi mishi. Har da ya tona ma Annabi Musa asiri, yanda ka kashe wancan shi kuma haka ke son kai mit. To sai labari ya zo wa Fir'aunu Annabi Musa ne ya kashe wancan mutum da ake bida. To sai labari ya zo wa Annabi Musa, wani mutum mai imani, duka za mu gani cikin kisoshi, wani mutum mai imani wanda yake ɓoye imani ne zaka ce ma Annabi Musa mutane suna can suna yin zama a kan kafa, dan haka tai ka bar wannan gari, ka bar wannan gari, suna neman ka suka sheka. A sai Annabi Musa hijira ta kama shi kenan, sai ya bar ƙasar Misira ya tafi zuwa ga Madayana. Kwanaki yayi kwanaki yana ta ya ƙasa malam, bai san hayya ba, Allah ya nuna mai hayya ya tsira. Har ya shayar da wasu ƴan mata, ya shayar da dabbobin su ruwa nan ƙasar Madayana. Har baban su ya ce a kirawo shi, an ka kirawo Annabi Musa, ya ce ina son ka zauna tare da ni ka yi min kiyo. In kai shekara 8 za a aura ma ɗaya daga cikin ɗiyana. Eh, shekara 10 ne ake, amma 8 ne ke son kai, amma in kai 10 wannan daga gare ka ne. Ƙarshen dai alamar Annabi Musa shekara 10 ya saboda karamci ne. To kaga ga shekarun balaga shekara 30, kuma abin nan shekara 30, kuma ga shekara 10, ya zan shekara 40 kenan. Yanzu Annabi Musa ya to da iyali ne, yana son da ya koma ƙasar shi ta da inda ya hito, ƙasar Misira. Ya kamo hayya ya to, kuma sai ya haɗu da wani haske, ashe hasken zatin Ubangiji ne. Allah ya ce ni ne Ubangijinka, zan tura ka wajen Fir'auna da mutanansa, ka tai matsayin manzo. To shi Annabi Musa sai yana karantar da Ubangiji irin aikin da ya musu, ya musu laihi, ya kashe musu mutum. Yana jin tsoron su kashe shi. Sai roƙa ma ɗan uwa ne manzanci Annabi Harunu.
Ya ce ina son ka tura ta ɗan uwana ridi'an, domin ya kasance ridi garan, ma'ana ma ya hina, ma'ana mai kama min da'awa. Saboda ya gaskanta cikin abin da zan karantar da su. Ƙarshe dai Allah ya ce an ba ɗan uwanka manzanci. Shi yasa annabi ya ce ba wata gata da ɗan uwa ya magata, abin nan ɗan uwa ya ma ɗan uwa, ba wata gata wadda ɗan uwa ya ma ɗan uwa kamar yadda Annabi Musa ya ma ɗan uwan shi gata. Duk yanda wani zai taimaka ma ɗan uwa nai, bai kai yanda Annabi Musa ya ma ɗan uwansa ba. Dan shi manzanci ya roki Allah, ya ce Allah sai ya ɗan uwana ya zan manzo, Allah kuma sai ya shi ya zan manzo. Babu gata da ta kai da wannan. Da shi ne Allah ya tura Annabi Musa zuwa ga Fir'aunu, tare da cewa yana jin tsoron da su kashe shi. Allah ya ce tahi, kar ka ji tsoro, zan kare ka, zan kare ku, ku tai da ayoyina. Duka wannan kisoshin za mu gani su insha Allah. To ga Annabi Musa zo jan Fir'aunu, kuma ya ce shi Allah ne. Mutunan gane ha wanda ya zama gida nai, yayi laihi, ya bar gari, kuma yanzu ga shato matsayin manzo, ya kake gani? Ka akwai gwagwarmaya ko ba? Shi yasa wani wuri Fir'auna ya ce, aha, yanzu kai manzo ne, alam nurabbika fina walida, ba mu rene ka ba nan gida na kana yaro, wala bista fina min umrika sinin, duk shekarun ka ba nan gidan mu kai su ba, kuma ka mance wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, kai aika aikar da kai, wa anta min al-kafir, kai kahiri ne. Wai Fir'auna ce wa la sauka. To shine Allah ya ce wa qala Musa, Annabi Musa ce ya Fir'auna, ya kai Fir'aunu, inni rasulun, ni manzo ne min rabbil alamin, daga Allah ubangijin halitta. Na'am.
حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق. قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
To ga Annabi Musa alayhi salam yana tattaunawa da Fir'aunu, ya karantar da Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin halitta. Kuma ka sani Fir'aunu, haƙiƙun tabbas ala Allah aqula ala Allah illa alhaqi, tabbas bazan faɗi wata magana ga Allah ba in banda magana ta gaskiya. Qarji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, na zo muku daga abin nan da hujja wadda take bayyananna daga Ubangijinku. Abinda Allah ya turo ni bayan kun kaɗaita shi da bauta, fa arsil ma iya bani Isra'il, ka saki bani Isra'il tare da ni, ma'ana ka bar azabtar da su kamar yadda ya ce wani wuri, fala tu'adhibuhum, domin yana azabtar da su, ya mayar da su bayu. Duk banu Isra'ila Fir'auna ya mayar da su bayu. To ashe ku diba turowar da Allah ya ma Annabi Musa alaihi salam zuwa ga Fir'aunu, wannan turowa maluma sun ce ma'ana bi ce gare ta. Ma'ana sako bi ne Annabi Musa zo da su zuwa ga Fir'aunu. Sako na farko, Fir'aunu ya san Allah da ya halicce shi ya bauta mishi. Sako na biyu, azabtar da banu Isra'ila da yake yi, ya ba su ‘yanci, su ma ɗiya ne ba bayu ba, ɗiya ne a ba su ‘yanci. To shi yasa maluma sun ce ashe nema ma al'umma ‘yanci daga ƙangi na bauta ɗabi'a annabawa ce da manzanni. Dan gashi Allah ya turo Annabi Musa zuwa ga Fir'aunu da sako biyu. Saƙon harko shine su bauta ma Allah su kaɗaita shi shi ɗaya da bauta. Saƙo na biyu, ya ba al'umma ‘yanci, ya bar azabtar da su. Al'umma bayan Allah ne ba bayonsa ba ne. Ya bar mayar da su kamar bayunai, yana azabtar da su, yana yanka babu gaba. To wannan saƙon shine Annabi Musa zo da shi zuwa ga Fir'aunu. Fir'aunu da ya ji wannan, ƙala sai ya ce ma Annabi Musa, in kunta je ta bi aya, ba ka ce ka zo da aya ba daga Ubangijinka? In ka kasance ka zo daga abin nan da aya daga Ubangijinka, fa ati biha. Kina. Fa ati biha. Abin nan fa ati biha, zo da wannan ayar in kunta min as-sadiqin, in ka kasance cikin masu gaskiya. Kaga Fir'aunu ya ba Annabi Musa dama na cewa ya zo da aya in ya kasance cikin masu gaskiya. Hafizan Qur'ani bai kamata su tsabakin kowa ba. Eh, Allah ya ba mutum Qur'ani kame ya tsabakin kowa bai ba. Ba gaskiya ba. To shine Annabi Musa Allah ya ce abin nan ya ce mu Fir'aunu in kunta ji'ta bi ayatin fa'ata biha in kunta min as-sadiqin. Fir'aunu ya ce ka zo da aya. Nan ku diba Fir'aunu dukkan garatai, amma ya ba Annabi Musa dama in dai ka zo da hujja mabayyana ka zo da ita.
To shi na maluma sun ce ashe kun ga duk ta'addancin Fir'aun, duk zaluncin Fir'aunu yana ba da dama sabanin wasu masu mulki. Yanzu ka zo wajen wasu masu mulki, ana son a yi ma kama karya, a ci amana ka, sai a hana maka magana. Da hujjar ka da gaskiyar ka ma sai a hana magana. Daman kakin ka zo an gyara ta ayi komi, kana magana ce kama wani bakin ka. Ai da mu an san hada muna. An hada muna kai daman kai shaki da. Eh, an hada mana daman kai dan ta'adda ne. In dariya kai ni da zaka dariya. Ka gani ko? Kin ga abin da an ce haka ne. Sai ma mutum barazana. To ga Fir'aun ya ba Annabi Musa dama. Ya ce in kunta shi ita bi ayatin, in ka kasance ka zo da aya, fa ati biya zo da ita. In kunta min as-sadiq, in dai kana cikin masu gaskiya. To ya alamar ya kasance?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa alqa asahu, Annabi Musa yana riƙe da sanda, sandar da za mu ga cikin surat Taha da Allah ya tambaye shi ma tilka bi yaminika ya Musa, ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Yace hiya asaya, sanda ta tayi Ubangiji, atawakkau alaiha, ina mai dogaro da ita, wa ahushu biha ala ghanami, ina buga ma abin nan bisa abinci, ina buga itace abinci shi wado ma bisa. Ina kabowa, ina kabo bisa abinci da ita. Yace kuma waliya fiha ma'arib ukhra, ina da amfani da yawa wanda nake da ita. To shine yanzu Allah ya ce mai in ya zo ke ne ya jefa sandar tasa. Yana jefa ta ko Allah ya ce fa alqa asaw, yana jefa wannan sandar tasa, fa iza hiya, sai ga wannan sanda ta kasance su'ubanun, kumarci, mubinun, mabayyani. Ta zan kumarci, mun san kumarci. To wani wuri Allah ya ce ka annaha janun, ko ba haba, wani wuri kuma hayyatun tas'a. To duka babu cin karo da juna, saboda in ka dibi da Allah ya siffanta ta nan su'uban, abin nan kumarci, ka san kumarci daga cikin mace sai irin wannan kumarci ya yi ban tsoro. Eh, mawaki ma cewa bakin kumarci mai sa maza a gana, ko ba haka ba, a gana yake sa maza, to ina da mata kenan. To an siffanta shi da kumarci saboda ban tsoro. Da Allah ya ce mai hayyatun, macijiya, an ce ita ko macijiya ta yi mugunta, ita ko mugunta, macijiya ta yi macijin mugunta. To nan da Allah kuma siffanta shi da janun, ka annaha janun, kamar ƙaramin maciji, shi ko sauri, ɓangaren sauri ne Allah ya siffanta shi kamar ƙaramin maciji. Ga girma irin na kumarci, kuma ga sauri yake ce ƙaramin maciji, kuma mugunta kamar macijiya. Ken duk babu cin karo da juna. Da shine Allah ce ka an abin nan fa idza hiya su'banun mubin, sai ga wannan sandar ta zayyana da kasan kumarci abin nan mabayyani. To abin nan aya ta biyu.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Aya ta biyu shine Annabi Musa alaihi salam, dama Allah ya karantar da shi ya sanya hannunsa cikin liƙaliƙansa. Idan ya sanya shi, idan ya firkar da shi, zai firkar da shi yana mai haske. To shine sai Annabi Musa sa hannu ne cikin abin nan hamatarsa. Fa idza hiya wa naza'ahu, sai ya hirkar da hannu ne daga cikin hamatta. Fa idza hiya, sai ga hannun nasa, ko wa naza'a yadahu, ka sai cire wannan hannun nasa daga cikin hamatarsa. Fa idza hiya, sai ga hannun nasa bayda hori qal linnazir, da dukkanin masu kallo. Abdullahi da Abbas Allah shi mai rahama ya ce yanda ka san rana, yanda ka san hajar rana, haka Allah ya sanya wannan hannun nasa. Ya sanya shirkar da shike da wuya, sai gashi yana haske yana kyalkyali. To wannan ayoyin wanda sun ka bayyana, ga ayar sanda, kuma ga aya ta abin nan hannu yana haske. To wannan ya ɗauki hankalinsu, musamman aya ta farko ta kumarci macijin. An ce kuma kumarci yana ba da tsoro, har yana ɗan zabura yana zuwa ya kai zuwa ga mai gida Fir'aunu. Malaman kisa sun ta kawo bayani, yana cewa riƙe abin ka Musa, riƙe, riƙe, riƙe. To ko da ajewa duka wannan ayoyin sun kama hankulan wanda kenan ‘yan kallon da kuma makarraban Fir'aunu, shi yasa mai sun kace.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
To suna ganin haka Allah ce qalal mala'u, sai mayya mayya min qaumi abin nan min qaumi fir'aun, daga cikin mutanen Fir'aunu.
Na dama ga Fir'aunu kenan, mayya mayya masu faɗa aji daga cikin mutanen Fir'aunu sun ce inna hadha lasahirun alim. Kai, lalle wannan dan sihiri ne ƙwararre. Ya sun siffanta Annabi Musa cewa dan sihiri ne. Lalle wannan dan sihiri ne ƙwararre. Dan sihiri ne ƙwararre. To da Fir'aunu ya samu abin da yake so, shi yasa za a tattauna yanzu. Yuridu.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
To wannan magana sun kai kama ta zo daidai inda Fir'aunu yake son ta. Shi yasa yanzu yana son shi haɗa Annabi Musa da mutanen gari. Kenan in wannan sihiri ya kama hankulan su ne, to kenan bari yanzu shi haɗa su da shi. Za mu gani a cikin sauran surori, su gare su an ce mutum ɗan sihiri ba wai aibi na ba gare shi. Eh, ba aibi na ba gare shi. Shi yasa ya ce ma Annabi Musa ya ayyuhas sahiru udu abin ya ayyuhas sahiru ud'u lana rabbaka bima ahida indak. Ai ya ayyuhas sahiru suke cewa ai ba aibi ba ne su gare su. Ma'ana kamar ka zo wajen mai girma ne sai ka kire shi da sunan da yake so. Sunan da idan ka faɗe shi zai duko ya biya ma buƙatar ka. A gama ka zo wajen malami ka ce ya Sheikh, ya kaza, ya muallim, ya kaza, ya kaza. To su haka nan gare su an ce dan sihiri ne, to abin burgewa ne. Eh, da ƙwarai ko babban mutum ne. To shine sai sun ka siffanta Annabi Musa da cewa kai wannan dan sihiri ne ƙwararre. To sun ce dan sihiri ne ƙwararre. Idan an ka tsaya akan wannan magana, Fir'auna ya sa Annabi Musa zai samu mi? Zai samu mabiya. Idan ko mabiya sun ka bi shi, to tashi ta lalace. Shi yasa tun daga yanzu mayya ma makusanta suna faɗin haka, ai ko kaga akwai matsala. To shi yasa Fir'auna sai yana son shi musu dubara, kuma ya haɗa Annabi Musa da mutanen garin. Yace to ai ku ba ku sani ba. Yuridu abin da Musa yake nuhi wa in ba ku sani ba da wannan sihirin nasa. Yuridu yana nuhin ne ay yukhrijakum min ardikum, ya fitar da ku daga garinku. Ai da mun san abin da yake nuhi. Nuhi ne kawai yanzu ya to da wannan sihiri ya fitar da ku daga garinku. Eh, dan haka fa ma za ta amurun. Ni matsayina na shugaba, duk abin da kuka umarni haka za a yi. Me kuke so a yi da shi kawai? Eh, me kuke so a yi da shi kawai? Ni yanzu jiya da kuka ci za a yi muku. Dama an ce sayyidul qawm khadumuhu. Shi yanzu mai hidima na duk abin da suke so za a yi. Shi yasa ma sai sun ka ce mai.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. يأتوك بكل ساحر عليم.
To kaga yanzu Fir'aunu ya nemi mi gare su, ya nemi shawara ko ba haka ba? Ya nemi shawara yanzu me kuke so a yi? Me kuke nuhi, me kuke so a yi? To su ma yanzu ga amsa da za su bashi. Qalu, ya sun ce wa Fir'aunu abin da muke umarni a kai. Qalu sun ce mai arjihu, ma'ana ka tsayar da shi, ka tsayar da abin da Annabi Musa. Ba takama ta sihiri ba, yana gani ya kware, to arjihu, ka tsayar da shi wa akhahu da dan uwa ne Haruna. Tunda akwai birane, kana da mayyan birane. A wa arsil sai ka tura fil madain cikin mayyan birane, hashirina a tara mai sihiri. Kowace jiha ka tura sako. Ai duk jihar da an ka ce shugaba yana neman mutum kaza masu aiki iri kaza, ya kake gani? A sai an tantance dole. Eh, shine sun ka ce mai ka tura sako cikin manyan birane. Abin nan hashirin za a tara mai sihiri. Idan ka tura taron, ka tura saƙon, ya atuka bi kulli sahirin alim. Za su zo maka dukkan waɗannan sihiri ƙwararre. Tunda takamar sihiri ne sai a zo mai da irinsu. Kaga yanzu wannan abin nan zancen da Fir'auna ya musu ya samu abin da yake so. Sun ɗauka duka Annabi Musa kenan ya zo ne da wata manufa ta ya raba su da garinsu. Tunda ko haka ne ba za su yarda ba. Su ma shi yasa sun gaba da wannan shawara na a zo da kowace jiha ta zo da ɗan sihiri ƙwararre domin dai a samu a kare Fir'auna suke so. Abin nan a kare Annabi Musa. Suna ganin kamar sihiri ne ya zo da shi. Allah ya kare mu. Na'am, sai Allah ya ce mi gaba.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
To saƙon har ya kai, ƙasan da an ce shugaba, za a ce misali, shugaban ƙasa Cani ya turo saƙo kowace jiha, Yana son ƙwararre fanni kaza, mutum kaza, ya kake gani? Kuma ya ce cikin sati guda yake son su. Ai kaga dole a yi taron gaggawa a bincika ina wanda sun ka dace a tura mai, ko ba haka ba? To balle masu mulki da su Fir'aunu, wata kwambala ce wadda za a yi, wadda ake ganin za a samu arziki mai yawa, za a samu arziki. To shi yasa yanzu ta abin nan saƙon da Fir'aunu ya tura ga taron, har an tara al'umma, har an tantance, an zaɓo ƙwararri wanda ake ganin sun ƙware masu sihiri. Shine Allah ya ce wa ja'a as-saharatu fir'aunu, sai 'yan sihirin Fir'aunu sun kaso kenan, har an taro su, suna zawwa, qalu, sun ka faɗa ga Fir'aunu, sun ce inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Shin Fir'aunu, wannan sihirin da za a yi, muna da jinga, muna da lada in mun samu galaba? Mana su aza kenan aikin ƙasa ne za su yi. Bari su tawa tambaya in akwai wani abin da za a ba su. Shin muna da abin nan wata shinga in mun kasance mu ne masu yin galaba? Fir'auna yana ja kala ya ce musu na'am, ƙware ko.
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Ƙala Fir'auna ya ce musu na'am, ai ba zancen shinga ba ne. Wannan shine ma'ana wannan na'am. Na'am, ƙware ko, ba zancen shinga ba ne. Yace wa innakum laminal muqarrabin, ai har idan kun samu galaba, kun ka murƙushe mana Annabi Musa, to kun zama kusanta. Ko ne za a samu matsayi cikin gwamnati. Ko ne shi yasa Imam Al-Qurtubi ya ce zadahum ala ma talabu. Su shinga sun ka nema, sai ya ƙara musu akan abin da suke nema. Ba wai shinga ba kawai, za a yi muku matsayi cikin gwamnati, ko ne za a ba shi matsayi. Kaga suna jin haka ko dole su shirya. Sai Allah ya ce
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
To wannan kisa duk da take tana da tsawo a cikin wannan sura, za mu ga akwai ragowar abubuwan da yawa wanda wannan kisa ba su zo da shi ba. Za mu ga sashi daga cikin suratul Taha da ire-irensu. Lokacin da 'yan sihirin sun ga zo, Annabi Musa ba a fara wannan muƙabala ba sai da ya musu wa'azi. Wanda wannan shine tafarki na annaba da manzanni, kuma shine tafarkin duk mutanen kirki. Idan Allah ya haɗa su da al'umma, ba za su rabu sai sun ƙarar da su da alkhairi. Yanda Annabi Yusuf ya zama gidan kwaso, kaga sai da ya karantar da su tauhidi, ko ba haka ba? Eh, sun ka fahimci abin da ake kira tauhidi, kuma musamman da ya ga ga wannan daga cikin su zai mutu, sai da ya karantar da shi tauhidi, kuma ya karantar da shi iman da kaddara, abin da Allah ya kaddara mai ga irin mutuwar da za shi, kaga sai da ya umfana da su. To haka Annabi Musa ba su fara wannan muqabala ba sai da ya ce musu wai hakum la taftaru Allah kadiban fa yasfatakum abin nan bi azab. Kai can ku kar ku kirkira ƙarya ga Allah, wannan al'amarin naku sihiri ne, tsafi ne, ku kiyaye, kar ku kirkira ƙarya ga Allah. Kaga sai da ya ja kullun sai musu nasiha, da bayan sun ka bishire, sun ka abin nan, sun ka kada sandunan nasu. To shine na Allah ke karantar da mu, qalu, sun ka faɗa su yan sihiri, sun ka ce ya Musa, ya kai Musa, in ma an tulqiya, ko ka jefa, wa in ma an nakuna, ko mu kasance a nahanu mulqin, ko mu kasance mu ne wanda za su riga jefawa. Kenan sun ba Annabi Musa zabi, ko ka jefa ko mu kasance mu ne masu rigan jefawa. Sai Annabi Musa ce musu
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Qala, Annabi Musa ce musu alqu, ku riga dai jefawa, ku jefa. Daman kowane yana ɗauke da sanda da kuma igiya, kowane sanda da igiya. Kuma wasu maluma sun ce sun shafa musu irin abin nan zaiba, zaiban nan mai walƙiya, mai ƙyalƙyalniya. Wani dai saddabaru na sun kai wanda yake iya ɗauka hankulan mutane, wanda kai da nesa in ka gani sai ka ɗauka abin haka ne yake, tare da cewa haƙiƙanin al'amarin ba haka ba ne, kamar inda yadda za mu gani. To shi na nan Musa ce musu jefa. Falamma alƙaw, lokacin da sun ka jefa, wani wuri cewa sun ka bi izzatu fir'aunu, inna lanahanul ghalibun, da izza fir'auna, da izza ta fir'auna za mu samu galaba. Ga gaba makon bismillah, a da izza fir'auna sun ce za su samu galaba. To shine Allah ya ce falamma alqaw, lokacin da sun ka jefa, saharu a'yunan nas, sai sun ka sihirce idanun mutane, sun ka sihirce idanun mutane. Shi ake kira at-takhayyul, kamar a suranta ma abin da ba haka ba.
Kamar iri yanda mun ka tarar da lokacin da 'yan taurisarwa suke yi da masu saddabaru, sai ga mutum ya an aje mai yana tsaye baki kusan jaka, sai a ce ya shiga bakinta ya fito ta dubura, kuma ta cewa duk ƙarya ne, bisa bai ne yake hawa. Amma ku duk wanda annan sai a nuna muku mi cikin dubura ne yake shiga ya hito ta baki, ko ta baki ce yake shiga ya hito ta dubura. Kuma lokacin saboda babu karatu duka ai an kama ha, an kama, sai mutum ya zaka a ta bashi kuɗi, ai taro ana bashi kuɗi, wai ta dubura yake shiga ya hito ta baki, kuma wallahi ƙarya ne. Yanzu nan da yawan su wanda sun ka fahimci addini sun ta faɗa mana ƙarya ne, saddabaro ne wasu abubuwa da ake yi. Ko ga mutum ya yi kuɗi, kuɗi fa an kamai kwano da ruwa ya shi shiga ya kuɗi, sai ka buɗe ga kuɗi ne ga sun da yawa, duk an doka kuma kuɗi ne fa. Wani ku sha wasu kuɗi gare ku, daman bai dace. To duka wannan saddabaro ne wanda ake yi, sihiri ne wanda ake takhayil, wanda a suranta ma abin kama haka ne, alhali ba haka ba ne. Ko ga mutum ya sa wai abin nan allura wai da ido, wai ta hito ta baki ko ta hito ta hanci, ko ga ya soka allura da ido, duka wannan kaga saddabaro ne, duk saddabaro ne. Iri yadda sarawan zambai suke yi, su masu ji tsoron Allah, ya ana wasan nan babu abubuwan da ba a yi, duk saddabaro ne, ba gaskiya ba ne, tsafi ne. Da mutum zai mutu akan wannan hali zai mutu dan huta. Ashe wanzanci halal ne, amma duk wani abu na saddabaro ku ji tsoron Allah ku bari. Kamar wa abin nan mahauta su ma, abin nan fawa halal ce, amma duk abin da ake na tsafe-tsafe a ji tsoron Allah a bari. Duk wanda ya mutu yana tsafi ya mutu dan wuta. A gani, ashe mu ji tsoron Allah, duk wannan abubuwa saddabaro ne, sihiri ne, bai da alkhairi. To shine Allah ya ce wastarhabuhum, abin nan ko da an ce masaha ko saharu ayunan nas sun sihir.